يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To ‘yan uwa, yau Asabar 30 ga watan 4, hijira ta 2022. Muna tare da malamai guda biyu kamar yadda muka saba kullum. Muna tare da gwani Dr. Yahuza Hussein. To kuma yau Allah ya kawo mana gwani Misbahu Tijjani Rabiu. Gwani Misbahu a ɗaya daga cikin limamai ne na masallatan Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, kuma malami ne a ɗaya daga cikin makarantun, kuma malami ne da yake yana koyar da ƙira'at. Muna maka barka da zuwa. Za mu saurari karatu a wannan darasi namu na shida daga gwana Zainab Tanimu Zilani. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن يتطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To kamar yadda muka faɗa a darasin da ya wuce, darasi na biyar, na yi bayani baitoci kusan 10 na babin inda Hamza da Hisham suke tsayawa, kuma muka yi alkawarin cewa in Allah ya kama wannan sati yau, shi kuma dama baitocin guda 20 ne muka raba. Dr. Yahuza zai mana bayani a kan ragowar baitocin guda 10. To amma kun lura wanda aka sa na satin da ya wuce ya kai kusan awa 1, saboda ya ɗauki lokaci mai tsawo bayani akan baitocin guda 10. To shi sa yau Dr. Gwani Yahuza, saboda kada lokacin ya ja, zai ɗauki baitoci ko da 2 ko 3, abin da ya isa waƙa a yi bayani. To kuma ni kuma zan canje shi kenan yau, sai in yi muku bayani a kan baitocinmu, farshin da ya zo a wannan izu da kuma baitocin da mai Shaɗibiya ya kawo a kansu. To na farko shine muna da kalma ta ra'uf. Hamza da Kisa'i da Shu'ba da kuma Abu Amr sun karanta da kasru, ma'ana ba sa ja. Ita wannan kalma ga malaman ƙira'at tana da fuska uku. Ta farko shine a karanta ta kamar inda Hamza da Kisa'i da Shu'ba da Abu Amr suka karanta ta, suna cewa shafa wa ra'ufun qasaru suhbatihi hala. Shafa wannan ramzi ne na Hamza da Kisa'i, amma a suhba ɗin za mu neme su saboda wannan shafa ta zo ga hukunci na baya. So a suhba ɗin ya haɗa da Hamza da Kisa'i da kuma Shu'ba. Hala ha'un ɗin ramzi ne na Abu Amr. To su ɗinnan su ne waɗanda suke karanta shi da ƙasuru ra'ufun. To amma kamar yadda izo ragowar suna karanta shi da ra'ufun. Sannan kuma Imam Nafi'u yana jan madda. To wannan shine wuri na farko. Banda wannan, abu na biyu shine ta'lamun wa mallahu bighafilin amma ta'malun wala in ataita. To a mai Shaɗibiya akan wannan kalma dangane da yadda Hamza ya karanta ta da shi da Ibn Amir da Kisa'i, yana cewa wa khadaba amma ya'maluna kama shafa wala mumwalliha alal fatahi kummila. To abin da yake anan dangane da wannan kalma shine ramzin nan na kama shafa. Kafin ramzi ne na Ibn Amir, shinun ɗin kuma ramzi ne na Hamza da Kisa'i. To su sai suka karanta wannan kalma da kitaba, ma'ana da ya'un, sai zama ya wa mallahu bi gafilin amma ya'malun. To abu na uku kuma shine kalmar da take taɗawwa'a khairan, wurare biyu a cikin wannan sura ta Baƙara. To abu uku Hamza yau wannan kalmar. Na ɗaya Maimakon ta'un ya karanta da ya'un. Na biyu, shi kansa a ainun ɗin ya yi masa sukuni. Sannan kuma abu na uku shine ya yi wa ta ɗin ya mai da ta ya, sannan kuma ya yi sukuni akan ainun. To waɗannan su ne abubuwa guda biyu. Sannan kuma ɗa'un ɗin ya yi masa tafkili, ma'ana ya yi masa shadda. To mai Shaɗibiya yana cewa: وفي تعاملون الغيب حل وساكن بحرفي يطوع وفي الطاء ثقلا. Saboda haka zai karanta shi ya tsawa a waɗannan wurare biyu. Haka Hamza da Kisa'i suka karanta shi, saboda bayan ya faɗi wannan ya ce wa fitta iya'un sha'a, shinun ramzi ne na Hamza da Kisa'i. To sai kuma a kalma ta gaba, arriyah. Wannan kalma da take da jam'i a nan, Hamza da Kisa'i da Ibn Kathir a wurare daban-daban sun karanta ta da ifradi. To ga yadda rabe-raben yake, kamar da yake cewa: wa fitta iya'un sha'a warriha wahada wa fil kafi ma'aha wa shari'ati was sala. To kashi na farko a kan wannan kalma shine inda Hamza da Kisa'i su kaɗai suka kaɗaita a surar Kafi da suratul Jathiya, ita ce ikirata da shari'a a wannan baiti nasa. To a wannan wuri su kaɗai ne, duk da dai cewa akwai waɗansu makarantan da suka yi tarayya da su wajen yin ifradi. To amma kun ga yadda ya raba, sai fara kawo mana baiti da kuma surori guda biyu waɗanda Hamza da Kisa'i suka kaɗaita. To bayan wannan, to sai kuma inda Hamza da Kisa'i da Ibn Kathir suka yi tarayya wajen rashin yin jam'i ga wannan kalma. To shine baitin da yake cewa wa fin namli wa shura wa fil namli wal arafi war rumi thaniya wa fatiru dum shukran wa fin najmi fussila. To a cikin suratul Naml da Araf da Rum, amma Rum ɗin guda biyu ne, ta biyu ake magana, da kuma Faɗir. To waɗannan surori guda huɗu Ibn Kathir ya yi tarayya da Hamza da Kisa'i wajen karanta kalmar da arriha. Wadda take a cikin suratul Naml ita ce wadda Allah ke cewa wa man yursilur riha, ita ce wannan ta cikin Annaml, a ilahu ma Allah. Sannan kuma ta Araf, wa huwa alladhi yursilu riha nasharan bayna yaday rahmati hatta idza aqallat, wannan ita ce ta cikin Araf. To sai kuma ta cikin Rum, wanda ike ita ce ice ta biyu, Allahu alladhi yursilu riha. To wannan ita ce ta uku. Sai kuma a cikin Faɗir, wadda ta fara da wawun, wallahu alladhi yursilu riha fatuthiru sahaba. To waɗannan surori guda huɗu su ne Ibn Kathir ya yi tarayya da Hamza da Kisa'i wajen karanta arriyaha da arriha. To sai kuma inda Hamza shi kaɗai ya kaɗaita, ba wanda yi tarayya da shi wajen karanta kalmar arriha a cikin Alƙur'ani, shine a cikin Suratul Hijr. Wa arsalna riha lawaqiha. To wannan tun da kun ga ai ya ce ya yi shi kaɗai ya kaɗaita wajen karanta wadda ta zo a cikin Suratul Najm, don ya ce wa fin najmi fussila. Bayan wannan akwai a cikin Suratul Hijir, shine wannan misali da na bayar. Banda wannan kuma akwai Nafi'u. To shi Nafi'u khususun da ya faɗa, makaranta guda shida sun karanta ba yadda shi ya karanta ba. Imam Nafi'u ya kaɗaita a cikin surori guda biyu, wa min ayatil jawari a cikin Suratul Shura. Sannan kuma banda wannan ya ce ta hata ra'ad, Suratu Ibrahim kenan. To a nan shi ma ya kaɗaita. Shi a waɗannan wurare biyu da jam'i ya karanta arriyaha, amma ragowar sun karanta shi da ifradi su shida. Sai kuma Ibn Kathir, shi ma akwai inda ya kaɗaita shi kaɗai, shi kaɗai ya karanta wurin da ifradi, shine a cikin Suratul Furqan, wa huwa alladhi yursilu riha nushran bayna yaday rahmati. To shi kaɗai ya kaɗaita a wannan wuri. Can Nafi'u mun faɗa karamatin ishtaddat bihir riyah da kuma wa min ayatil jawari in yasha yuskinin riyaha. To wannan gurguje shine bayanin waɗannan baitoci da mai Shaɗibiya ya yi magana a kansu. To bayan wannan sai kuma kalmar khutuwat. To akwai waɗanda suka karanta shi da khutuwa, akwai wanda kuma suka yi wa ɗa'un ɗin iskani. Mai Shaɗibiya yana cewa wa haithu ata khutuwatun ta'i sakinun wa qul dammuhu an zahidin kaifa ruttila. To a nan ya nuna mana cewa akwai Hafsu, akwai kuma Ibn Amir, akwai Bazzi. Da Hafsu da Bazzi da Ibn Amir da Kisa'i, waɗannan su ne suke wa ɗa'un ɗin damma. Ragowar kuma sai su mata iskani. To kamar yadda kullum nake cewa, in mun ɗauki waɗannan baitoci inda aka samu zai yiwu, wani lokacin nakan canja baitin domin ya dace da ma'ana a ba da kamar kishiyarsa. Yin haka wani lokacin yana taimakawa inda idan mutum ya zo karatu Zai iya hango waɗanda suka karanta shi kishiyar baitin da shi a mai Shaɗibiya ya kawo. Misali akan wannan: wa haithu ata khutuwatun ta'i muhrikan fasakin hala saifun ata fihi hala. Anan ga hala Abu Amr, saif sadun Shu'ba, ata alif Nafi'u, fi Hamza, fa'un halala, ha'un ɗin shine ramzi na ɗan uwan Bazzi, Ƙumbul. So sai zama fasakkin hala saifun ata fihi halala. Wannan ya kawo mana waɗanda suka karanta shi da tahariki, da iskani, wanda kuma mai Shaɗibiya ya faɗa su kuma su ne suka karanta shi da damma. To sai kuma a kalma ta gaba shine wanda shi ma duk da dai Hafsu da Hamza sun yi tarayya a kai, amma yana da kyau a yi bayani. Wannan ya zo wa muka ula sakinaini li thalithin yudammu luzuman kasruhu fi nadin hala. Duk da dai cewa Hamza ya yi tarayya da Asim da kuma Abu Amr, amma da yawa wani lokacin ana samun matsala wajen tunanin ko damma za a yi masa ko kuma kisra, kamar su qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, irin su an ibudullaha, su mahduran nundur, kamar daidai zo a baitinsa wala qad istuhzi'a. To duk a nan Hamza ya yi tarayya da Hafsu, baya masa damma. To banda wannan kuma sai kalmar albuyut. To wannan babu mushkila saboda waɗanda suka karanta shi da damma an hima jillatin ne, kamar yadda ya zo a baitinsa da yake cewa wa katru buyutin wal buyuti yudammu an hima jillatin wajhan alal asli aqbala. Hafsu shine mai ainun, hima ha'un Abu Amr, jilla jimun ramzi ne na Warshu. To waɗannan su ne waɗanda suka karanta shi da albuyut, amma duk raguwar a ɗariƙar Shaɗibiya sun karanta shi da kisra, albiyut. To sai kuma farshi na ƙarshe shine taqtuluhum wala taqtuluhum ba'dahu yaqtulunakum wa in qataluukum qasurha sha'a wanjala. Da Hafsu da Hamza da Kisa'i sun yi kasuru, ma'ana ba sa ja da alif ɗin. A wannan su kaɗai suka kaɗaita wajen karanta kalmomin kamar haka: a taqtuluhum, yaqtulukum, qatalukum, ba tare da jan ba. To wannan a taƙaice shine bayanin farshin da muka samu a cikin wannan izin. Akwai wurare na dhammul ha'i wanda kila gwani zai mana bayani. Akwai wurare na imala, akwai wurare na saktu. Kamar da yadda muke yin bayani, za mu iya ɗauko ɗan kaɗan mu ba da misalai da su, tare da kawo kuma baitocin da suka shafe su a cikin Shaɗibiya. To gwani, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Manya-manyan gwanaye, musamman Dr. Gwani Faruk Umar da Gwani Misbahu da Malam Mustapha da dukkan sauran waɗanda suka halarci wannan majalisi mai albarka da masu bibiya da sauraro, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To alhamdulillah, yau ma Allah maɗaukin sarki ya kama wannan yammaci mai albarka wanda muke tattaunawa akan ainihin wato ƙira'ar Hamza ko riwayatu Khalaf an Hamza. To kamar yadda Dr. Gwani ya bayani akan cewa shi dama wannan babin ma babin da ake kira waqfu Hamza wa Hisham alal Hamz, babin da ainihin ƙira'ar Hamza da riwayar Hisham yadda suke salon da suke bi na karatu wajen tsayawa akan alhamza, babi ne wanda yake da muhimmanci matuƙa sosai ga ɗalibin da yake karatu da riwayan Khalaf ko yake karatu da riwayan Khallad ko da riwaya ainihin Hisham, ya kasance ya yi dab'in shi, ya yi itiƙanin wannan babi ɗin. To a baya alhamdulillah Dr. Gwani Faruk ya mana bayani sosai cikakke mai wara-wara da muka fahimta a baitukan da Imamu Shatibi ya kawo a wannan babin, a inda ya fassara mana baituka guda 10, wanda insha Allahu yanzu ni kuma zan bi ainihin sauran ragowar da suka rage. To kafin mu shiga, zan fara ainihin daga ainihin baitutukan da ya kamata, inda karatun baiti na 11, tunda baiti na 11 matsalarsa ta faro ne daga rabin ƙarshe na baiti na 10 a karatun da Dr. Gwani ya ba da. Imamu Shatibi yana cewa: وقد رووا أنه كان بالخط، وقد رووا أنه بالخط كان مسهلا، ففي الياء يلي والواو والحذف رسمه، والأخفش بعد الكسر والضم أبدلا، بياء وعنه الواو في عكسه، ومن حكى فيهما كاليا وكالواو أعضلا، ومستهزئون الحذف فيه ونحوه، وضم وكسر قبل قيل وأخملا، وما فيه يلفى واسطا بزوائد، دخلنا عليه فيه وجهان أعملا، كما ويا واللام والبا ونحوها، ولامات تعريف لمن قد تأملا، وأشمم ورم فيما سوى متبدل بها حرف مد واعرف الباب محفلا، وما واو نصلي تسكن قبله أو الوياف عن بعض بالإدغام حملا، وما قبله التحريك أو ألف محركا طرفا فالبعض بالروم سهلا، ومن لم يرم واعتد محضا سكونه وألحق مفتوحا فقد شذ موغلا، وفي الهمز أنحاء وعند نحاته يضيء سناه كل مسود اليلا. Kusan wannan su ne ainihin baitukan da suka rage insha Allahu a wannan. To za mu fara a nan. Imamu Shatibi ya ce: wa qad rawaw annahu bil khatti kana musahhila. A nan Imamu Shatibi bayan ya a baitukan goman farko ya yi bayani akan yanda ake tsayawa idan ana karatu da kira'ar Hamza akan ainihin kalmar da ta ƙunshi alhamza, sawa'un alhamza a tsakiyar kalma ko a ƙarshen kalma. Sannan sai ya baka mazhabi na kiyasi. In an ce mazhabi na kiyasi, shine ainihin wata ka'ida ko formula da Imamu Shatibi ya faɗa, wadda ita wannan ka'ida ɗin da wannan formula ɗin za ka iya ɗabbaƙa ta a dukkan inda ka samu alhamza a cikin Alƙur'ani, za ka iya ɗabbaƙawa. To yanzu kuma shine sai ya zo Imamu Shatibi zai mana bayani akan ababin da suke kira almadhhab ar-rasmi. Shi kuma ba wai ka'ida ba ce ta formula, a'a, formula ce ko ta me, ta ainihin yanda aka rubuta Alƙur'ani, yanda salon irin kalman rubutun ya zo a cikin Alƙur'ani. To a nan Imamu Hamza Yakan lura da irin yanayin yadda aka zana ta ko yadda aka rubuta ta. An rubuta ta ne da ya'un, ko an rubuta ta akan ya'un ne, ko an rubuta ta akan wawun ne, ko kuma an rubuta ta a tsakiyar kalma ne. To a based on akan haka ne ita wannan ka'ida ta almazhabur rasmi take. Amma kafin nan za mu ga Imam Abdul Fattah al-Qadi ya yi mana ishara akan cewa shi wannan mazhab, shi mazhabin kiyasi wanda Dr. Gwani Faruk ya bayani akan baituka 10 da suka gabata, dukkan waɗanda suka yi riwaya da ta ƙira'ar Hamza sun haɗu akan cewa ana karantawa da wannan mazhabi na kiyasi. Amma shi mazhabin arrasmu an samu ɗan bambanci tsakanin waɗanda suka yi riwayan ƙira'ar Hamza. Misali, waɗanda ake kira almaghariba, ma'ana mutanen ainihin ƙasashen Larabawa na yamma, har ma abin da ya shiga cikin su Andalus, wato North Africa da Spain. To waɗannan manya-manyan malaman da suka rawaito ƙira'ar Hamza su ne waɗanda suka rawaito mana wannan mazhabin na arrasmu, shine kamar su Makki ibn Abi Talib da su Faris ibn Ahmad da su Abu Amr Dani da su Imamu Shatibi kanshi da wasu daga cikin ainihin mutaakhirin na malamai, su ne suka rawaito wannan. Amma mafi yawancin jumhur na masharika na East, shine kamar waɗanda suke Middle East kenan, da irin su Iraki da wasu daga cikin masu ma maghariba ɗin, su kuma ba su rawaito komai ba face mazhabin kiyasi. To amma dai duka da mazhabin kiyasi da mazhabin rasm, duka malamai na kira'a sun haɗu akan cewa ana karanta su da kira'ar Hamza. Wannan a taƙaice kenan. To shine sai Imamu Shatibi yake cewa fafil ya yali wal wawi wal hadfu rasmuhu. Sai yake nuna mana cewa idan ka samu alhamza a cikin Alkur'ani, yadda ake rubuta ta, ko dai kaga an rubuta ta ita kaɗai a tsakiyar kalma, ita kaɗai, ba a haɗa ta da wani abu ba, ko kuma kaga an ɗora ta akan alif, ko a ɗora ta akan wawun, ko a ɗora ta akan ya'un. To a nan sai mana bayanin alhamzar da aka ɗora akan wawun da wadda aka ɗora akan ya'un, ko kuma wadda aka rubuta ta ita kaɗai. Sai ya shiru akan alhamzar da ya kasance an ɗora ta akan alif. Suka ce saboda alhamzar da aka riga aka ɗora ta akan alif, da mazhabin kiyasi da mazhabin rasmu ba sa bambanta, duk mazhabi ɗaya, duk abu ɗaya ne. Saboda ko dai ya zama dama an mata ibdali, kamar iqra ka ce iqra, ko in ya sha ka ce in ya sha, ko kuma ka yi tashili idan ta zo kaman sa'ala sa'il, sai ka ce sa'ala sa'il, ko kuma wa id ta'azzana ka ce wa id ta'azzan. To kaga in ka yi tashili ko ka yi ibdali, duka dai wannan ya zo daidai gwargwadon yanda aka rubuta ita wannan alhamza a me a mushaf, yanda ya zo a rasmu. To shi yasa Imamu Shatibi ya yi shiru kawai, sai ya ce a nan fafil ya yali wal wawu, sai ya ambaci maganan wanda aka rubuta akan ya'un da kuma wanda aka rubuta akan wawu. To su kuma wannan ka'idan su shine cewa alhamza idan ya kasance an ɗora ta akan waw, to idan hamza kana karatu da ƙira'ar Hamza ka tsaya akan ta akan mazhabar ar-rasm, to za ka iya tsayawa ne akan wawu, sai ka mai da ita alhamza ɗin ta koma wawun, kai ibdalin ta kawai ta koma wawu. Haka idan an ɗora ta akan ya'un, in za ka yi waƙafi, to shi ma sai ka karanta ta tare da ibdalin, ka canja ita alhamza ɗin ta koma ya'un. Idan kuma alhamza an batta ita kaɗai ne, an rubuta ta ba tare da an ɗora ta akan komai ba, ta zama mustaƙilla a tsakiyar kalma, to in za ka karanta ta shi kuma a nan sai ya zama cewa an za a karanta da an yi waƙafi da ƙira'ar Hamza, sai a shafe ita alhamza ɗin, sannan a yi wa harafin da ya zo kafin ta a yi masa damma, kamar yadda insha Allahu zan zo in bayyana yanzu a misalai. To amma kafin in zo kan waɗannan misalan, ita wannan ka'ida ta mazhabin rasmu, kamar yanzu yadda na faɗa cewa in an rubuta akan wawun ga yadda za a yi, in an rubuta akan ya'un ga yadda za a yi, in an batta tsakiyar kalma ba yadda za a yi. Amma ba wai haka kawai ake ɗaukan ka'ida ta zama formula da za ka yi generalizing ka kai umumin ta a duk inda ka samu irin wannan a Alkur'ani ka ce za ka ɗabbaka ka'idan ba, ba haka yake ba. Akwai hamzoji da an rubuta su akan haka, amma kwata-kwata riwaya ba ta zo akan cewa Imamu Hamza yana wakafi akan mazhabin rasmi ba, don haka ba a yi. Akwai kuma waɗanda sun zo cewa riwaya ta tabbata yana yi, to su ne za a yi, kuma dukkansu insha Allahu zan yi mana bayani. To daga ciki Akwai yanzu akan yadda muka yi magana, in a ka'idan za ka bi kai ce generalize, in ka zo kan irin kalman nisa'ukum harthul lakum, kaga in ka tsaya akan nisa'ukum akan mazhabin rasmu ka'ida za ka tsaya ne kai sai ka canja wannan alhamzan ta koma wawun. Saboda me? Saboda an rubuta alhamza ta nisa'ukum akan wawun. Haka wa abna'ukum, haka awliya'uhum ko awliya'ukum. To amma duk da cewa an rubuta alhamzojin nan akan wawun a waɗannan kalmomin, amma ba a tsayawa idan kana karatu da ƙira'ar Hamza da me da ainihin mazhabin rasmu ka ce za ka tsaya akan wawun. Me yasa? Saboda dukkan waɗannan, kamar yadda ya ce, li adami sihhati naqlihi wa adam thubuti riwayatihi, bai tabbata ya inganta daga gurin ruwatu na ƙira'ar Hamza ba cewa waɗannan kalmomin da na ambata yanzu ana tsayawa da su akan mazhabu ar-rasm, ka al-mazhab ar-rasmi. Hakan nan wala yasugul waqfu ala mithli, kaman irin kalman khaifin, almala'ika, min nisa'ihim. Idan ka dubi waɗannan kalmomin, in za mu ce za mu ɗabbaka musu mazhabi na rasmi, to za mu tsaya ne da ya'un, mu canja alhamza ya'un, sai mu ce khaifin, almala'ika, min nisa'ihim. To amma su ma duk da cewa an rubuta su a mushafi a kan kaman dungu na ya, to amma su ma ba za a tsayawa ba a canja su zuwa ya. Saboda me? Li'annahu lam yunqal an ahadin min ahli al-ada al-waqfu ala hadhihi al-kalimati bil ya, cewa ba a samu wanda aka rawaito cewa an rawaito daga Imam Hamza yana tsayawa ko yana ɗabbaka mazhabi na rasmi akan wannan bai tsaya akan ya'u. To idan muka gane haka, hakan nan za mu ga cewa alhamzan ita ma da ba a rubuta ta ba akan alif ko ba a rubuta ta la akan wawun ko ya'un, wadda aka rubuta ta tsakiyar kalma, ita ma ba wai kowace ba ce, dole sai wadda ruwaya ta tabbata da ita. Don haka ba za ka samu irin yura'unan nasa ba ka ce za ka ɗabbaka ainihin ka'ida ta hazf, ka ce kai hazfin ita alhamza. Saboda me? Saboda alhamza ta zo ita kaɗai a kalma, haka ita ta zo ita kaɗai ba a ɗora ta akan komai ba. Haka kalman izja'ukum, ita ma ba za ka ɗabbaka wannan ka'ida ɗin ba. Me dalili? Shi ma lam yasihha sanadan anil a'imma, shi ma babu isnadi ingantacce da ya zo akan cewa ana karantawa da hasbu a irin waɗannan kalmomi ɗin. To idan muka ga haka, to sai mu zo kan su ainihin irin kalmomin waɗanda Imamu Hamza ya tabbata waɗanda suka rawaito ruwayata su cewa su ana iya ɗabbaka irin wannan ƙa'ida ta cewa idan an rubuta ta akan wawun a tsaya akan a canja ta zuwa wawun, in ya'un a canja ta zuwa ya'un. To sai Abu Shama yake cewa akwai kalma da za ka iya gani wani lokacin kalma ce iri ɗaya ce kalma, amma wani lokacin kaga an rubuta ta akan alif, wani lokacin kuma kaga an rubuta ta akan wawun, duk da cewa kalma ce guda ɗaya. Shine yake cewa a wa qad rusima alhamzu fi kalimatin wahida rasmaini, marratan alif wa marratan wawun, kaman kalman almala'u a cikin Alqur'ani. Wani lokaci in kaga almala'u, qala almala'u, zaka ga akan lam alif ne, wani lokacin kuma kaga wannan hamza din akan wawun. To irin wannan shine yake cewa rusima bil alifi illa fi arba'ati mawadi. Dukkan kalman almala'u a Qur'ani duka an rubuta ne akan alif, ma'ana lam alif ne, banda gurare guda huɗu. Gurare guda hudun nan su ne akwai guda uku a cikin Suratul Namli: ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, qala, sannan ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha, ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim, da kuma farkon almala'u a cikin Suratul Mu'minun: faqala almala'u alladhina istakbaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum. To waɗannan su an rubuta su akan wawun. Kaga kenan wannan ka'ida din za ta iya hawa in ya tabbata da riwaya akan waɗannan gurare nawa? Akan waɗannan gurare huɗu kenan. Amma sauran wanda aka rubuta almalau akan alif ba, sai dai kamar yadda ya bayani, mazhabi ne guda ɗaya amma ya shafi duka biyu, ya shafi mazhabin kiyasi, ya shafi mazhabin arrasmu. Saboda me? Saboda akan alif aka rubuta ta, saboda za mu tsaya ne akan qalal mala mu yi ibdali, shi kuma ibdali din ya ɗauki duka biyu. Sannan ya ce shi kuma abin da ya shafi alhazu, fa fi kulli hamzatin ba'daha wawu jam'in, inda Ake samun alhamzan da ya zama ba a rubuta ta akan komai ba kuma ana yin hasfinta? Ya ce to ka'idanta shine cewa duk lokacin da alhamza ta zo a tsakiyan kalma sannan gabanta wawun ya zo, wannan wawun ɗin kuma alama ce ta cewa wannan kalma ɗin ta zama plural, ta zama jam'i. Shine abin da suke kira wawul jama'a. So in dai ya zama alhamza ta zo sai wawun ya zo a gabanta, wannan wawun ɗin yana indicating, yana nuna cewa lallai wannan kalmar ɗin jam'i ne. To shine za a yi irin su kaman famali'una. Kaga kana cire wawun ta zama famale, ya zama singular, ya zama abu ɗaya, ya zama mufrad. Amma kana sa wawun ya zama jam'i, famali'una. To wannan irin su da irin su wala ya ta'una mawti'an, wala ya ta'una, da irin su kalman mustahzi'una. Sai ce to fa kullu hadha law khuffifa hamza bi'tibari ma taqaddama min al-qawa'id la ja'ala al-jami' أو لجعل الجميع بين بين باعتبار حركته في نفسه، فإذا أريد تخفيفه باعتبار خط المصحف حذف الحمز. Irin wannan, irin su famali'una da mustazi'una da walayata'una, idan mun koma ainihin bayanin da Dr. Gwani Faruk ya mana a baya na kiyasi, mazhabin kiyasi, to kaga tashili za a yi. Ya ce to amma kuma wannan ƙari da aka samu na kuma mazhabin rasm sun za a yi me? Za a yi hasfu, sai sannan sai a yi damma ga harafin da ya zo kafin ta, sai ta zama famaluna, wala ya tuna wa mustahzuna da sauransu. Sannan Imamu Shatibi bayan ya yi wannan bayanin, sai mu zo kan to tunda mun ce ba duka kalmomin da aka same su akan rasmu ba Imamu Hamza yake tsayawa a mazhabin rasmu, akwai wasu waɗanda suka tabbata. Na farko ya zama cewa ɗin a rasmu ɗin a mushaf an rubuta ta akan wawun ko ya'un, ko kuma an rubuta ta ita kaɗai ba a taba akan komai ba. Na biyu ya kuma ya tabbata a wajen harkan ƙira'ar riwaya da sanadi, ya tabbata daga Hamza yana tsayawa akan mazhabin rasm. To shine yanzu nan zan kawo ainihin waɗannan kalmomi duk inda suke a Ƙur'ani, domin ya zama cewa waɗanda suke sauraro su iya gane su cewa su ne kaɗai ake iya ɗabbaka musu mazhabin arrasmu. Na farko suka ce malaman ƙira'a sun yi hasurinsu, sun haɗa su. Shine na farko sai ya samu cewa ga kalman da ta zo an rubuta ta akan wawun, sannan kuma aka kawo alif a gaban wawu ɗin. To irin su sun zo kala biyu: ya zama an rubuta alhamza akan waw, sannan gabanta akwai alif. So ko dai ya zama an yi ittifaki, dukkan masahib sun yi ittifaki a haka ake rubutawa, ana rubuta ta ne akan wawun kuma akwai alif, ko kuma ya zama an samu saɓani. To yanzu za mu zo akan waɗanda aka yi ittifaki. Akwai kalman fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum cikin Suratul An'am. Akwai kalman am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah cikin Suratul Shura. Akwai fi amwalina ma nasha a cikin Suratu Hud. Akwai faqala du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum taba'a, Suratu Ibrahim. Akwai shufa'a'u wa kanu bi shuraka'ihim kafirin cikin Suratul Rum. Akwai inna hadha lahuwal bala'ul mubin cikin Suratul Saffat. Akwai wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal cikin Suratu Ghafir ko Suratu Zumar. Akwai ma fihi bala'un mubin cikin Suratul Dukhan. Akwai inna bura'a'u minkum cikin Suratul Mumtahana. Akwai jaza wa zalika jaza'u zalimin cikin Suratul Ma'ida. Akwai inna ma jaza'u alladhina yuharibuna Allah cikin Suratul Ma'ida. Akwai wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha cikin Suratul Shura. Akwai khalidina fiha wa zalika jaza'u zalimin cikin Suratul Hashri.
Su 13 ne dama.
Na'am, su ne su 13 waɗannan. Bittifaki in ka je musafi a haka aka rubuta su akan wawun, kuma gaban wawun akwai me? Akwai alif. Faqad rusimatil hamzatu fil mawadi'il madhkura bil wawi ittifaqan, cewa ittifaqi. Wazida ba'daha alif, sannan aka karo alif aka sa. Walam yursam qablaha alifun kabira takfifan, ya ce kafin ta ba a rubuta alif babba ba. To a nan ina son ɗalibai su ba abin nan alif babba, abin nan ake nufi shine ma'ana ba a sa mata alif sosai ba, alu baki ba, ma'ana ana nuna cewa alu ja ne kafinta, alu ja ne kafinta. Shine in sun ce alif kabira ko sagira, sagira shine aluja, kabira kuma shine alu baki. To a nan za mu fassara walam yursam qablaha alifun kabira takfifan, ma'ana kafin ita alhamza da aka rubuta akan wawun babu alu baki ba, alu baki ba ne, alu ja ne. Sai ya ce Amma al-mawadi al-mukhtalaf mukhtalaf.
Ko za a yi wa mutane misalin inda za su tsaya kan shuraka ɗin? Yana tsayawa za a iya sa shuraka ko kuma shuraka, yana da fuska biyu kenan.
Haka ne.
Akwai, na manta sunan malamin, shine farkon wanda na fara jin yayi saukar Khalaf. To su 13 ɗin nan, to sai ike karanta su daban.
Haka ne.
To sai wani yake tambaya ta ce, to ya kuma ya ji ya bambanta? To saboda a sannan bai san Wannan a ka'idar ba.
abin nan ɗin ba. Sannan akwai maganan masu akwai su arraun Da su da su Ishmam.
Haka. Kamar wanda muka yi bayani a baya.
Idan an haɗo su zaka ga abin da fuskokin za su zama suna da yawa, kamar yadda insha Allah in mun zo kan gaba za mu yi bayani sosai in Allah ya yarda. To sai aka zo kan su kuma waɗanda su ma irin wannan ne, an rubuta ta akan wawun, sannan gabanta akwai alif. To amma an yi samu saɓani, wasu mushaf ɗin sun rubuta ta akan wawun, wasu kuma ba su rubuta ta akan wawun ba. So irin waɗannan kalmomin su ne jaza'u man tazakka a cikin suratu Taha, wa dhalika jaza'ul muhsinin a cikin suratu Zumar, falahu jaza'anil husna ko jaza'unil husna a cikin suratul Kafi, awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, ulama'u din a cikin suratu Shu'ara, da kuma inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, ita ma a cikin suratu Fatir. Sai kuma kalman anba'u ma kanu bihi yastazi'un a cikin suratul An'am da suratu Ash-Shu'ara. To waɗannan an samu saɓani na ainihin abin nan ɗin masahib wajen rubutawa. Wasu masahib ɗin kaga an rubuta ta akan wawun, wasu kuma an rubuta ta haka kawai. To amma dai suna daga cikin waɗanda su ma malamai suka yi bayani cewa in kana karatu daga qira'atu Hamza za ka iya tsayawa akan me, akan ar-rasmu ɗin. Sannan sai al-kalimatu allati rusimat hamzatuha bil wawu wa lam taqa ba'daha alif. Sai kuma waɗanda aka zo aka wannan ya rubuta walam taqa ba'daha, kamata yi walam taqa qablaha alif. Ina ga wanda yake da Taqribul Ma'ani zai iya gyara. Abin da yake nufi shine cewa kalmomi da suka zo aka rubuta alhamza akan wawun, sannan gabanta akwai alif, amma ita kafin ta babu aluja din, shine irin su yabda'ul khalqa haythu ma warada fil Qur'an, duk inda kalman yabda'u ta zo a cikin Alqur'ani, da kalman tafta'u a cikin suratu Yusuf, da awaman yatafayya'u dhilalu a cikin suratul Nahl, da atawakka'u alaiha suratu Taha, la tadhma'u fi wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha a cikin suratu Taha, wa yadra'u anha al'azab suratu Nur, qul ma ya'ba'u bikum suratul Furqan, فقال الملأ الموضع الأول بسورة المؤمنون, wajen nan na farko da yake cikin suratu Al-Mu'minun wanda muka karanta ɗazu, da kuma su ya ayyuhal mala'u inni, ya ayyuhal mala'u aftuni, ya ayyuhal mala'u ayyukum, al-mawadi'u thalasa da cike cikin suratu An-Naml. Sannan sai lafazin awaman yunashsha'u ko awaman yansha'u, to shi ma ita ma tana ciki. Sannan sai lafazin naba'u a kalman alam ya'tikum naba'ul ladina a cikin suratu Ibrahim da suratu Taghabun, da kuma naba'ul khasmi qul huwa naba'un azim waje biyu a cikin suratu Sad ko suratu Dawud. Sannan sai lafazin naba'ul khasm kutiba fi ba'd al masahib bi ghairi wawin wa fi mu'zamiha bi waw, cewa mafi yawancin su an rubuta alhamza ne akan wawu ta naba'ul khasmi, amma a wasu an rubuta ta ba akan wawun ba. Hakan nan lafazin yunabba'ul insanu a cikin suratul Qiyama, fa kutibatil hamzatu fi ba'd al masahib bil wawi wa ba'dha biduni waw, wasu an rubuta akan wawun, wasu kuma an rubuta ta ba tare da wawun ba. Wannan dai kaman babi ne ga wanda yake sanya itikanin sa sosai, shine sai an shiga ainihin babin rasmu wa dabt na ainihin musamman babin alhamza, in mutum ya shiga zai iya ganin ainihin bayanan sosai. Amma dai ga wanda yake sanya itikanin kira'ar Hamza, to waɗannan ga su yanda muka ambace su kawai, in ka riƙe su ka gane su, to waɗannan su ne wanda ake magana ainihin ana tsayawa a mazhabi na arrasm. Sai na biyu shine allati rusimat Hamzatu bil ya, tunda yanzu mun gama da wawun, sai wadda aka rubuta ta akan ya'un. Shi ma akwai wanda aka yi ittifaki a dukkan masahif, sawa'un masahif na masharika da maghariba da duka waɗanda suka abin nan, malaman qira'at sun rubuta ta akan ya'un. Shine kaman min tilqa'i nafsi a cikin suratu Yunus, da wa ita'i dhil qurba cikin suratu Nahl, da wa min ana'il layli a suratu Taha, da aw min wara'i hijab a suratu Shura. Amma alkalimatul mukhtalaf fi rasmi hamzatiha bil ya, waɗanda kuma aka yi saɓani wajen rubuta su da ya'un, shine kaman bi liqa'i rabbihim kafirun wa liqa'il akhirah, duka a cikin suratul Rum. Farusimatil hamzatu fil mawdi'aini fi ba'd al masahif bil ya, a wasu mushaf masahif din an rubuta ta akan ya'un, wa fil ba'd al akhar biduniya, a wasu kuma an rubuta ta kawai ita kadai ba tare da ya'un ba. Amma kalimat min naba'il mursalin, wadda ta zo a cikin suratu al-An'am, rusimat fi jami'il masahib bil ya, ita an rubuta ta a gabaki ɗaya masahib ne da ya. Wallahu a'lam.
Hamza dan nan wajen zan yi bayani. To kamar yadda nake cewa, muna ƙoƙari mu kawo baiti inda yake ya ba mu dama. Wannan da muka ce wamallahu bi gafilin amma ta'amalun wala in atait, mai Shaɗibiya kamar yadda muka ce ya ce wa qadaba amma ya'maluna kama shafa wala mumwalliha alal fatahi kummila. To baitin da muka canja na kishiyar waɗannan mutane da aka ambata malamai a cikin wannan baiti shine wa bil ghaibi amma ta'amaluna samana ma wala mumwalliha alal fatihi kummila. Saboda haka Ahlus sama su uku da kuma Asim su ne suka karanta shi da ya'un da gaib. Waɗannan kuma Hamza da Kisa'i da Ibn Amir suka karanta shi da gaiba. To bayani na gaba shine cikin kalmar arrih wadda ta zo a cikin Bakara. Ya kamata a ambaci na Bakara din shine na farko, wanda daga shine kuma mai Shaɗibiya ya gina baitocin. To a cikin littafin sai na cewa wa fi ta'amaluna al-ghaiba halla wa sakinun bi harfai yatawwa wa fi ta'i thuqila wa fi ta'i sha'a wa riha wahada wa fil kahfi ma'aha wa shari'ati was sala. Ma'ana kalmar ar-riyah wadda take jam'i ce, to su sun karanta ta da ifradi a cikin Bakara shine na farko, sun kaɗaita, su kaɗai suka karanta shi da haka, da kuma surori guda biyu, da suratul Kahfi da kuma suratul Jathiya wadda ya kira ta a shari'a a nan. To wannan inda ike wato su biyu sun kaɗaita kenan a surori guda uku. To sai baiti na gaba da ake cewa wa fin namli wal arafi war rumi thaniya wa fatir dum shukran wa fil hijri fussila. To ya haɗa abubuwa guda biyu a nan. A cikin surori guda huɗu, Hamza da Kisa'i, to sai kuma Ibn Kathir da i tarayya da su. To su ne a cikin suratul Naml da suratul Araf da kuma suratul Rum na biyu da kuma suratul Fatir na ƙarshe. Wannan ku su ne wa man yursilir riha a cikin Naml, da huwa alladhi yursilu riha nashran a cikin Araf, da kuma cikin Rum ta biyun Allahu alladhi yursilu riha, da kuma Fatir wallahu alladhi yursilu riha fatuthiru sahaba. Waɗannan sun yi tarayya da Ibn Kathir.
To sai kuma inda shi Hamza ya kaɗaita, inda ba wanda ya karanta da ifradi sai shi, shine cikin suratul Hijr, wa arsalna riha lawaqiha. To banda wannan kuma sai inda Ibn Kathir shi kuma shi kaɗai ya kaɗaita a cikin suratul Furqan. A cikin baitin ya kawo mana baitin da yake cewa sai raba ramzin gida biyu, shine hallala ha'un da kuma ramzi na Bazzi. To a cikin suratul Furqan ya yi amfani da ramzi da ice zakihi hallala, maimakon ya amfani da dalun. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimominsa, sai ya kawo rawuyan guda biyu amma kuma kowa da ramzinsa. To shine inda yake cewa wa huwa alladhi yursilu riha nushiran, shi ma bayan dai a cikin Furqan. To wannan shine a gurguje bayanin inda suka karanta. To amma akwai kuma inda makarantan guda shida suka karanta da ifradi a wurare guda biyu, wanda yake ya fita daga cikinsu shine Nafi'u, shi kuma sai ya karanta shi da jam'i. Wannan ku ya faru ne a cikin suratu Shura, da kuma ya ce wa min tahati ra'adihi. Baitin yana cewa wa fi suratu Shura wa min tahati ra'adihi khususan wa fil Furqani zakihi halala. To mun yi bayanin a Furqan da zaki halala inda Ibn Kathir yayi. To amma wa fi suratu Shura wa min tahati ra'adihi khususun, kha'un shine ramzi na makarantar nan guda shida ma'a da Nafi'un, banda Nafi'u. To su a cikin waɗannan wuraren na Shura da kuma surat Ibrahim sun karanta da ifradi, amma shi ya karanta wuraren nan da jam'i. Na cikin suratu Shura shine wa min ayatil jawari fil bahri kal alam in yasha yuskinir riyaha. To haka Nafi'u zai karanta shi, amma dukkan su ragowar da ifradi suka karanta shi. To sai kuma an je cikin surat Ibrahim, karama da nishtaddat bihir riyaha, to haka Nafi'u yake karanta shi. To baƙonmu da muka yi na yau, gwani Misbahu Tijjani Rabiu, yanzu za yi mana karatu da ruwayar Khalaf, ko daga cikin izin da muka karanta ko kuma daga dai abin da ya samu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
To wannan dai a taƙaice shine bayanin kamanninsu. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا.